Na 20 daidai. Kuka yake sosai inda Abi ya fisge shi tare da cewa, "Zo nan dan uwarka, kai da ita har abada ba zan zauna ta koya ma iskanci ku kai ni ku baro ba. You are leaving this house yau yau ɗin nan dan ubanka." Ya yi magana yana jan shi haɗi da fidda shi daga ɗakin baki ɗaya. Fashewa da kuka ya sosai, yana dukan hannun Abi, yana ƙoƙarin fisge hannun shi, yana maƙe mai kafaɗa. Fidda shi daga ɗakin da ƙarfi ƙarfi da yaji ya yi wajen motar shi da shi, ya ce, "Mu je don uwarka nan, na tsaya na saya maka kaya a hanya." Fashewa da kuka sosai yana dukan hannun shi haɗi da ƙoƙarin cizo, yana kuka, ya ƙwala ihu haɗi da ƙwala wa mama kira da kowa, mami da babba, mami, grandfather. Ta in ba ni kenan, kashi na 20 daidai, wadda ya samu rubutowa daga Aisha Muhammad, maman Abdulshukur kenan. Ɗaukar nauyi Hajiya Samira. Mami yake kwala wa kira da ƙarfi sosai, yana wani irin gunjin kuka tare da fisge hannun shi daga na Abi. Fitowa ta yi daga ɓangaren su a ruɗe, waige waige take, bata ma lura da inda ya fakin na motar shi ba. Cikin kuka yake kwala wa mami kira. Juyowa ta yi ta gansu. Ganin Abi da rabon da ta gan shi a idonta ne kwana 3 kenan yau yana jin Adil babu ko kaya a jikin shi sai dai gajeren bobza, yana ƙoƙarin tura shi mota. Ƙarfi da yaji yasa da gudu ta zo wajen tana salati, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abi, lafiya? Me Adil ya maka? Ina zaka kai shi haka? Menene?" Tun kan ta ƙariso take jero masa uban tambayoyin nan. Tana ƙarisowa wajen, Adil ya daddage cikin kuka sosai, ya fisge hannun shi haɗi da ture Abi, ya koma bayan mami da gudu, ya rungume ta, ya kulle hannun shi kan cikinta yana kuka sosai. Yanda ta ji ƙirjin shi na bugawa yana kuka ya kasa magana ne yasa ta ɗago ta kalli Abi da yake wa mami wani mugun kallo. Cike da tashin hankali ta ce, "Abi, me Adil ya maka haka yadda ƙirjin shi ke bugawa? Wannan zai iya sa ya faɗi ya mutu. Menene ya maka? Ina zaka kai shi a haka babu kaya a jikin shi?" Cikin kumfar baki ya nuna ɓangaren Adil ya ce, "Zan raba shi da shegiyar yar iskan yarinyar nan da kuka aura mai. Ni dama tun farko ban taɓa son auren nan ba, aka nuna mini iko da isa ni da ɗan ciki na, amma aka nuna min ban da ta cewa akan rayuwar shi. Kama su yayi kama su fa yanzu nan tana koya wa Adil ɗin mu lalata. Kin ga abubuwan da take mai, shi yasa zan tafi da Adil kafin ma ta kai mu ta baro mu tana koya masa irin waɗannan abubuwa. Duk macen da ya gani ai danne ta zai dinga yi yana ɗora mata ciki. Kin san dai condition ɗin ɗanki, kin san dai ba hankalin kirki gare shi ba. Ba zan zauna ina raye idanuwa na biyu da ƙarfi na da lafiyata na ga wata mace na koya wa ɗana lalata ba na ƙyale. This innocent boy, yaushe ma ya girma da zai fara wannan rayuwa?" Cikin kuka Adil ɗin da har lokacin bai dawo daidai ba yake maganan, "Ya daki Hamida mami, ya daki Hamida, tana can a kwance." Kallon Abi mami ta da idanuwanta da suka kaɗa sosai ta ce, "Da girman ka zaka je ɗakin ɗanka da matar shi a wannan yanayi?" Ta yi magana hankalinta na cikin wani irin yanayi inda take cewa, "Lalata? Wani irin lalata kuma? Yara da aurensu, auren sunna wadda ɗumbin jama'a sun shaida, zaka ce lalata? An in ma har aka ce haka ne, Adil yana da halin danne mata? Da yana da halin danne mata da tun ba yau ba zai fara. Dan da na ga batun yau dai tun ba yau ba ya balaga. Tun yaushe? Shekaran Adil 33 yanzu haka a duniya, bai fi Abi 33 a duniya, amma bai taɓa danne kowa ba sai a yanzu. Me yasa kake neman mai da shi yaro ɗan shekara 3? Zaka fito da shi haka a daren nan ka raba shi da matar shi, ina zaka kai shi? Lafiyanka ƙalau kuwa? Na damu sosai a kanka. Rabon da na sa ka a ido na kwana 3 daga shigowarka sai wannan. Kaga nan tsakar gida ne, kuma akwai 'yan aiki, akwai sauran mutane. Baba ma ba shi da isasshen lafiya. Kar mu zo muna hayaniya hawan jinin shi ya tashi. Adil, wuce mu tafi na raka ka ɓangaren ka." Ta yi magana tare da zare hannun Adil daga cikinta inda ta riƙe shi ta juya da shi da zummar za su tafi. Wani irin unexpected fisgewa Abi ya yi wa Adil inda mami ma ta riƙe shi ta ce, "Na rantse," yana ce wai kai ce, "Na rantse miki da Ubangiji ya gama rayuwa da Hamida. Idan har ke kwakwalwarki bata san me lalata ba, ni nawa ta sani, because I'm a man and I cannot risk karuwan yarinyar nan da kuka aura masa ta ɓata mini ɗana." Ya yi magana yana nufar hanyar mota da shi inda Adil na turjewa yana miƙa wa mami hannu. Da sauri mami ta bi su ta riƙo bayan rigan Abi gam ta ce, "Wait, wait, wait, what is wrong with you?
This is not you fa, ba haka kake ba. Idan ma lalata suke yi, to ba daɗin ka ba ne. Ko ma menene dai, za mu sa rai wata rana za mu ga jikokinmu na wurin Adil. To ma me amfanin auren da muka masa kenan? Ba dan ya samu nutsuwa a wurin matar shi ba ne, sannan su hayayyafa kai. To let go of this boy, ka bar wannan magana. Adil dole zai yi rayuwa. Idan ba tare da Hamida ba, so kake ya kashe kanshi ko so kake ya mutu? Idan ka raba su dai, ka san shi kenan, ka kashe shi completely. Juyowa yana riƙe da Adil, yana yi wa Mami wani mugun kallo. Cikin fushi da ɗaga murya ce, "Sake ni, ki sake ni na ce miki. Ko dan kin ganin cikin gidan ubanki ne yasa kike faɗa min maganganun da kika ga dama akan haka?" Wani irin kallo ta yi mishi, domin as far as tun lokacin da ta san abu, bai taɓa ƙoƙarin zagin Babba a matsayin wani abu ba, a matsayin uba ya ɗauke shi. Bai taɓa ganin shi a matsayin siriki ba, sai dai mahaifi, ubansu, babansu. Amma yau dubi abin da ke fita daga bakin shi. Cikin wani mugun tsawa abu ya ce, "Sakan mini riga kafin na yi miki abin da ban taɓa miki ba a tsawon auren mu, shekara 31 yanzu da auren mu. To zan iya saba miki yanzu." Rawa muryar Mami ya fara cike da tsoron Abi da take ji. Hakan ya sa ta ƙara riƙe rigan shi da kyau, ta ce, "To kenan, not until ka sake min ɗana tukunna nima sannan zan sake ka." Sakin Adil ɗin Abi ya cikin fushi daidai lokacin da Babba ya fito daga shashin shi saboda hayaniya da kukan Adil da ya cika ko ina na gida. Wani irin wawan mari Abi ya ɗauke Mami da shi, ya fisge hannunta daga rigar shi, ya murɗe ta da ƙarfi yana mata mugun kallo. Wani irin ƙara ta yi saboda azabar da ta ji. Salati Bakwai ya ƙariso da sauri. "Asha, asha, subhanallahi! Abdullahi, me haka? A tsakar gida kuke irin wannan abin?" Ture ta yi cikin tsananin tsana da ɓacin rai. Bai taɓa yi mata haka ba. Ta faɗi ƙasa. Ya bincike Adil da yake mugun kuka yana dukan shi a baya saboda murɗe ma Mami hannu da ya yi. Wani irin tura shi bayan mota ya da ƙarfi, ya rufe motar, ya buɗe gaba ɗaya, ya shiga ya locking na motar, ya danna wani jarababben hon. Mai gadi da ke kallon dirama tun ɗazu ta windon ɗakin shi ya fito domin buɗe gate, inda Babba ya ƙariso wajen cike da dogara sandan shi, ya tsaya ta wajen windo yana kiran shi, "Abdullahi, Abdullahi, Abdullahi, baka jina ne? Ina zaka je a daren nan? Ina zaka da yaron nan?" Cikin fushi ya ja gilashin mota ya reverse ba tare da ya kalli Babba ba, ya fice daga gidan da Adil ɗin baki ɗaya, wadda yake dukan gilas ɗin mota yana kallon Mami da Babba da Hamida da ya hango ta a laɓe can gaban shashin su tana wani irin kuka mai cire. Juyawa Babba ya kalli Mami da ke zaune a ƙasa tana kallon hannunta wadda har ya kumbura. Nan da na ya ce, "Menene haka kuke a tsakar gida, Maryama? Tarbiyyar da na baki kenan? Ki je kina rikici da mijinki sa'insa? Kafin ma a kai ga haka, cacan baki bana buƙata ki yi da mijinki. Irin tarbiyyar da na miki kenan, Maryam?" Share hawaye ta yi, ta miƙe tsaye da ƙyar, ta ce, "Ba haka bane, baba." Nan ta kora masa bayanin abin da ke faruwa A to Z. Babba ya salati, ya kalli ɓangaren su Adil ɗin. Hango Hamida ya a tsaye tana rakuɓe jikin bango tana kuka ya sa ya ce, "Tashi Maryama, mu je, je ki lallaso ta. Ki dubi yarinyar mutane fa. Bara na je na kira Sulemanu, kar ka damu, zan ji da komai ya wuce." A hankali ta ce, "To baba." Tashi ta ta kakkaɓe jikinta, ta yi ɓangaren shashin su Hamida, ta tsaya gaban Hamida. Bata san ma da zuwanta ba. A hankali ta ɗora hannunta mai lafiya a kanta. Ɗago da idanunta ta yi, ganin Mami ne ya sa ta faɗa jikinta tana kuka, jikinta na bare. Ta ce, "I'm so sorry, Mami, I'm sorry." Rungume ta kawai ta inda take jin wani yanayi tamkar ‘yarta ce ya mace, shi ya sa ta ja ka ya isa. Ta yi magana tana ƙara ɗago ta daga cikinta. Tallafo kanta ta yi tana kallon shatin hannun Abi a fuskarta da wuyanta wadda ya jajir. A hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. I'm so sorry, Hamida, I'm sorry for everything. Kin ji? Ke amana kike a gare mu daga zuwan ki gidan nan. Look at what happened to you. Ki shiru, mu je ɗaki na, mu je na gasa miki wajen na shafa miki Rob." Ta yi magana haɗe da share hawayenta, ta rufe ƙofar ɓangaren su baki ɗaya, ta ja hannunta suka tafi bedroom ɗinta. Ta shigar da ita inda ta zaunar da ita bakin gado, ta wuce ta je bathroom. Ta je ta jima a ciki kafin ta fito ɗauke da tawul da ruwan zafi. Tana kallon fuskanta inda ta ji wani irin yanayi, baƙin ciki da tsoro ne ya kama ta. Addu'a take kar Allah ya kawo ƴan uwanta gidan nan a cikin kwanan nan, in ba haka ba me za ta ce musu? Menene ya samu su? Zauna gefenta, jikinta na rawa take mata matsa mata da ruwan zafin nan inda hannunsa ya fito. "Sannu, kin ji daughter?
Da Allah ki haƙuri. Sai da ta gama mata sannan ta juyo fuskanta, inda ta shafa mata Robb ɗin nan, ta gyara wuri, ta dawo tana riƙe da paracetamol da ruwa ta bata ta sha. Rungume da ita a haka yadda take jin feeling quality a haka. A haka abin da Abi ya yi wa 'yar mutane. A hankali ta ce, "Na kawo miki wani abu ne? Na haɗa miki something abin da zaki ci?" Girgiza kai ta yi a hankali, ya sa mami ta kwantar da ita, ta ja bargo ta lulluɓe ta, ta ce, "Get some rest, kin ji? Don't worry, Adil zai dawo." Gyaɗa mata kai ta yi kawai tana haɗe kukanta saboda mami, inda ta shafa goshinta take sauƙi ajiyar zuciya tana kallon yadda fuskar 'yar mutane ya kumbura har baccin dole ya gaba da Hamida. Sai a lokacin ta fara jin zogin hannunta, ta tashi ta je bayi ta sa hannunta cikin ruwan zafi kafin ta fito ta miƙe ta ɗauki Robb ɗin ita ma ta shafa. Wayarta ta ɗauka wadda take kashe, ta kashe wutan ɗaki ta fice a hankali ta je ɗakin su Adil ta zauna akan gadon su ta buga tagumi. Tunani take yadda suka aura wa Adil Hamida wadda yake matuƙar mugun son ta. Sun yi solving na kaso 90 na problem ɗinsu, saura 10 zai zamo na yadda za su nema masa magani ya warke. Wannan problem ɗin Abi da ya kunno musu kai, to shi kuma na menene? Yanzu ina ya kai Adil? Wai ma da gaske abin da ya ce su Adil suna yi har da gaske ne hakan yake nufi? To menene ya kai shi haka? To kuma hakan yake nufi kenan? Adil bai isa ta ya taɓa matar shi ba kenan, ko kuma what? Ina ma ya kai Adil? Ta san yanzu ko ina Adil yake to kuka yake ba na wasa ba yana kiranta. Haka yasa ta fashe da kuka. Kuka ta yi ba na wasa ba, ta fi minti 20 tana kuka. Ganin kewar yaranta da tunanin Adil na neman mata illa ne har kirjinta ya fara zafi yasa ta ɗauki wayarta ta kunna ta fara dialing na namban Abid. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin In Ba Ne kashi na 20 daidai. Aisha Muhammad Maman Abdul Shukur. A gefe guda kuwa a can Lagos, a can garin Lagos, Victoria Garden City. To shi kenan, a can cikin sitin kuwa Vanessa ne take kuka sosai tana roƙon Abid da ya barta domin ta samu ta huta. Domin kwanan nan tunda ta samu ya fara sex da ita, to babu ranar da ba zai abin nan nata ba. Kuka take sosai, gashi dai he is a good fucker, domin duk duniyan nan babu wadda ya iya abin. To shi kenan dai, yaya zan yi? Rayuwa ne ya zo da haka. Domin duk duniyar nan babu wanda yake cinta ta ji ta ji ta gamsu kuma ta ji daɗi kamar za ta zauce in dai ba Abid ba. Ya kasance yana mata yadda take buƙata. Idan yana ciki to cika ta yake yi dam, ya cika ta fam. Yana ya fara trusting ɗin hakan ɗin kuwa har mahaifanta tana ji yana taɓo mata. Abin da ya fi damunta kenan. Duk lokacin da ya fara kuwa to fa babu sauƙi. Tun daga lokacin da ya fara sex da ita, idan ya fara kiranta to babu wasa. Ita kuma Vanessa ne, kuma ta san Vanessa yake ce mata, bai taɓa kiranta da wani suna ba in dai ba Vanessa ba. To yanzu a duk lokacin da ya fara sex da ita to wani suna daban yake ambato. Sosai take kuka, bodinta baki ɗaya rawa yake yi, ta gama gajiya matuƙa, yayin da shi kuma sosai ba ƙyale ta ya nuna alamun yi ba. Sannan da ƙyar tana da ƙarfi cikin muryar kuka da ƙarfi take cewa, "Handsome, please, ka ɗan bar ni haka in huta, na gaji, na gaji, za ka ji min ciwo." Ba tare da ya damu da zantukan da take yi ba ya ƙara danƙo ta dan bata gamsar da shi ba. Dan sai ya ji ya gamsu yake da buƙatar haka, ko da zai yi awa 100 ne a kanta, in dai har bata gamsar da shi ba to ba zai bar ta ba. Maneji dai kawai yake yi domin bai iya bin mata ba ne a rayuwar shi. Ita ce kaɗai macen da ya san ya taɓa harka da ita, kuma baki ɗaya baya jin zai iya ƙara neman wata kuma. Ita ɗin ma saboda ya san ba ta biye-biyen maza da yawa ne, don tuntuni da tana biye-biyen maza da ya rabu da ita. Shi yasa dole ita kaɗai kawai zai iya juyewa sha'awar tashi idan ta taso mishi. Da yake mugun mabuƙaci ne, bai san ko gado yayi ba, domin kuwa abin ba magana. Wani irin style ya fara yi mata ba kaɗan kaɗan ba. Ya kasance wannan style ɗin ya mishi yadda yake buƙata. "You have been begging for this, now I'm begging you my expensive billion naira. Abin nan naka yana abin nan nawa." Ya yi magana ne haɗi da ƙara danne ta da ƙarfi, haɗi da ƙara danna abin nashi da ƙarfi, yana maganan Gaskiya ki saurara, domin bai kai shi geji ba tukun. Yana magana ne haɗi da ƙara squeezing na ƙirjinta da ba su cika wani girman kirki ba, haɗi da yatsi na fuska, domin yana son manya-manyan nono a rayuwar shi. Fashewa da kuka ta yi sosai, tana nishi kamar za ta mutu. Don hakan kuwa wani irin ƙara danna mata abin ya da tura mata, saboda ya yi releasing ya fi sau huɗu a halin yanzu. Ta yi releasing ya fi sau huɗu, yayin da shi kuwa a halin yanzu ne yake shirin yin na ɗayan ma. Dariya ya yi cike da jin daɗi, domin yana mugun son wannan abin nashi sosai da sosai. Yana matuƙar sa mace kuka abin nashi, saboda stick ɗin nashi ba kaɗan ba, tana da girma. Cikin kuka sosai ta ce, "Please, please, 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 handsome, don Allah ka yi haƙuri handsome, kar ka sa na kasa tafiya mana, please, ka yi haƙuri, ka bar shi haka sai gobe kuma." Wani irin yanayi ne yake ji a jikin shi inda har yanzu bai kawo ɗin ba tukunna. Ta ci gaba da bayani, "Handsome, ba zan taɓa barin ka ba. You are a good, ka iya sending na saƙo. I love you, ina ta matuƙar son ka, ba zan taɓa barin ka ba. I love you, I love you." Cikin jin daɗi ya limshe ido haɗe da buga mata abin nashi, yana ji da kamar da Hamidu yake tare, ce, "I love you, Joel. And say that again." Da sauri ta ce, "Yes, yes, yes, I love you, handsome." Ihu ya haɗi da gantsarewa yake cewa, "I love you, Joel, I love you, Joel. Ah, ah, it's coming, it's coming." Da mugun sauri ya danne ta haɗi da fisgo kanta, ta wani irin ɗora bakinta kan stick ɗin nashi da ya kama bakinta kaɗan saboda tsawon shi, tana shan kan abin ɗin. Kama gashin kanta ya haɗe da tura penis ɗin nashi cikin bakinta sosai, yana juyawa da ƙarfi. Haka zalika tana yi da hannunta yadda yake wani irin releasing a bakinta, yana shouting kafin ya faɗa kan gadon warwas. Ita ma ta bi shi tana shan penis ɗin nashi. Kamar ta samu minti sai da ta suɗe abin tas, sannan ta tashi da ƙyar ta kwanta a jikin shi, tana wani irin mai da numfashi, ta kankame shi kamar za ta haɗiye shi saboda so. Ta ce, "I love you, handsome. Thank you for fucking me." Ta ja hannun shi tana ɗorawa a bayan ta. Buge hannun yayi yana mai da ajiyar zuciya, domin kuwa ya kai awa 3 yana abu ɗaya. Tashi ta kawai ta kwanta a gefen shi, ta kama nononta tana tura masa a baki haɗi da an ƙara wani gamban ƙarewa. Ture ƙirjinta yayi, ya buɗe ido kaɗan a kasalance ya kalle ta, murya can ƙasa ya ce, "If you got me around again, I swear I'm going to fuck you, fuck your brain out. I will destroy your abin nan naki." Shikenan. Murmushi ta cikin wani irin mugun son shi, sannan ta dubi fuskan shi ta sakar masa kiss a baki. Hakan ya sa ya limshe ido. Ta ce, "I love you so much. I love everything about you, how you speak yadda ya kamata, kana acting tamkar wani boss, everything naka yayi daidai. I'm so crazy in love with you." Dan murmushi yayi, hakan ya sa ta shiga kissing din shi tamkar za ta haɗiye shi. Ringing na wayar shi ne ya fara sa shi ta kalli fuskan shi, domin shi ya limshe ido kamar baya jin ta. A hankali ta ce, "Handsome, your phone is ringing. Are you sleeping?" Ba tare da ya buɗe ido ba ya ce, "Get me the phone." Tashi ta yi daga jikin shi. Tashi ta daga jikin shi, ta ɗauko wayar ta miƙa masa wadda ke kan durowa. Ba tare da ya buɗe ido ba ya picking ya kai kunnen shi. Ita kuma Vanessa ta kwanta gefen shi tana kallon babban kutuman shi da take bacci. Murmushi ta yi ganin girman abin ɗin, kuma wannan duka jikinta ake zurmuɗa mata shi. Kai, Allah da ya kyauta. Murya can ƙasan makoshi, can ƙasa na wanda ya gaji sosai yake cewa, "Hello." Daga ɗaya ɓangaren muryar mami na rawa sosai ta ce, "My son." Tashi zaune da sauri jin muryar mamin shi, da sauri ya ce, "Mamina, menene yake faruwa? Are you okay? Na ji muryar ki na rawa." Limshe ido ta yi, domin Abid yana da wannan baiwa, a duk lokacin da take cikin damuwa to ko bata faɗa masa ba zai gane. "Is something is wrong with my brother, mami? Me ya samu Dil?" Ya yi magana cikin tashin hankali, cikin muryar da take ƙoƙarin fashewa da kuka take cewa, "Abid abbanku ne. I don't know what is wrong with Abi. Ya mari Hamida, ya shaƙe ta, ya sumar da ita, sannan ya mare ni nema, ya kusa karya min hannuna, ya tafi da Adil, wai ba za mu ƙara ganin shi ba. Ina Abi ɗinku ya kai min twin brother ɗinka? I can live without you two. Ku biyun nan ku ne rayuwata. Help me, help me. Where has your father taken Adil?
Ta yi magana haɗi da fashewa da wani mugun kuka a kuka na tada hankali da zuciyar mai sauraro. Abid ya tashi daga kan gado da tsananin tashin hankali, ya fice daga ɗakin. Vanessa na bin bayan shi da kallo. Ya sauko ƙasa, ya zauna akan kujerar da ke bayan fiyano na cikin ɗakin ɗin. Cikin rawar murya yake cewa, "Stop crying, mami. Kukanki zai iya hargitsa min lissafi na da brain ɗina. Tunani kawai ya kamata mu yi, mami. Ya kamata kin ji ko, mami?" Gyaɗa masa kai kawai ta a hankali ya ce, "Ya hannun naki yanzu? An ita Hamidan fa?" A hankali ta share ido ta ce, "Tana bacci. Na bata magani, sannan na gasa mata wurin ɗin, tana bacci yanzu." Shiru ya haɗi da limshe ido, yana jin wani zafi a ran shi. A hankali ya ce, "Yanzu ina Lagos ne, zan bi first flight insha Allah, gobe zan dawo. Kar ki damu, okay? Na san Abi ba zai cutar da Adil ba, ko ma ina zai kai Adil, in har yana tare da shi, na sani yana nan daidai. There must be a good reason behind this. Wannan abin da ki haƙuri, kin ji mamina? Ki lallashi Hamida ta zamo jaruma. Zan zo gobe." Gyaɗa kai kawai mami ta yau da ya ƙara ta yau da ta ƙara tabbatarwa da ‘ya'ya rahama ne. Maganganun Abid sun yi mugun samar mata da nutsuwa ba na wasa ba. A hankali ya ce, "Ki kwanta ki bacci, mami. Just pray for him, kin ji? I will come gobe and I will call the Abi. Zan je na same shi da kaina, zan dawo miki da Adil din. Don't cry, be a strong. Kin san ke ce komai namu. I love you." Murmushi ta yi sosai tana ƙoƙarin kabar da hawayen da ke shirin zubo mata, ta ce, "I love you too, my son. Allah ya dawo da kai lafiya. Be safe, okay?" "All right, mommy. Adil is fine. Don't think too much." A hankali ta amsa da, "To, sai da safe. Allah ya tsare min ko a ya tsare min ku." "Amin, my sweet mom, best mami na in the world." Murmushi ta haɗe ta cewa, "Thank you, best son. Bye bye." Shi ma ya katse wayar ya kwanta a hankali haɗi da jawo bar ta kwanta kai haɗi da jawo bargo, tana jin nutsuwa na shiganta. Limshe idanunta ta yi. Wannan kenan. A gaban wani makeken gida Abi da ya ɗauko Adil ya tsaya, ya ɗauko remote ya danna, gate ɗin ta buɗu, ya ja motar zuwa ciki. Babban gida ne da ya samu ya ci uwar na babba kyau da komai da komai sau miliyan. Ka gidan ɗin kaman a Turai. Murmushi ya yi, ya ce ya kashe motar, ya juyo ya kalli Adil ɗin da yake kuka har zuwa lokacin, ya ce, "Ka bar kuka, na kawo ka haɗaɗɗen gidana ne mai matuƙar kyau, wadda ku kanku dukanku ba kuma san da shi ba, ya fi wanda kuke ciki kyau. Akwai wurin buga basketball a ciki, akwai wurin table tennis, kaga ga wurare da dama a ciki, akwai game da dama, duk abin da kake buƙata za ka samu, duk abubuwan da suke ciki zaɓinka ne. Yawa Adil ɗina, come and look, zo mu je ka gani. Idan ka gan su na san za ka manta da mami. Trust me, ka ji daɗin moment ɗin nan naka, enjoyment ɗinka a gidan nan, kaji?" Ya fito daga mota haɗi da zagayowa ta baya, ya buɗe ƙofar motan, ya miƙo mai hannu yana murmushi tare da cewa, "Yauwa my Adil ɗina, my Adil ɗin Abi, big boy, ka gama komai, zo mu je ciki. Ga lift amma sai ka je ka yi ta abubuwan ka, anyone zai kasance desire ne a zuciyarka, duk abin da na sa. Akwai video games, ina da abubuwa da dama. I have a lot of money, sama da na kakanku. I will give you everything you want, my boy. I mean anything. Koma me kake so." Maƙe masa kafaɗa yayi da kuka sosai yake cewa, "My Hamida." Harara Abi ya watsa mai cike da takaici, ya fisgo shi da ƙarfi, ya fito da shi daga motar, ya hanyar cikin gidan da shi. Fingerprint ya danna ya buɗe ƙofar ɗin na mini falo ɗin da suka shiga ciki. Haɗaɗɗen falo ne kamar ba a Najeriya ba. Ɗan murmushi yana nuna wa Adil da yake kuka sosai, ya ce, "Kaga falon ka, mu hau lift zuwa sama ka gani tukunna." Nan shiga suka yi, ya danna wani ya kai su floor one, inda yake glass ɗin da ke wurin ɗin ma daban ne, tiles ɗin da yake wurin ma za ka iya hango abubuwa da dama. Ganin yadda yake masa kuka ne jikin shi har yayi zafi, yasa ya buɗe wani ɗaki ya shigar da shi, ya ce, "Subhanallah, ɗakin ya haɗu ba a magana." Ya zaunar da shi akan lintsimemin gadon da yake wurin da murmushi. Da sauri ya juya ya buɗe wardrobe, ya ciro wasu sababbin kaya daga hanger, ya kawo ya ajiye masa da murmushi, ya ce, "Yawa my Adil, ka tashi ka sa kaya, bari ka gan kunna ma video game ka buga TV bango da yake ɗakin." Ya je ya kunna ya fita da sauri, sai gashi ya dawo da basket da different expensive chocolate da kuma sweet sweet da ya kawo masa. Murmushi kawai ya ce, "Yawa my Adil, ka sha ka daina kuka, dare yayi, bacci ya kamata a ce kayi ka huta, kai da in kake bacci da wuri, haba dan Allah."
Ka bar wannan abin ɗin mana, sweet Adil. Cikin kuka sosai ya zube a ƙasa da wani irin fushi, ya maƙewa Abi kafaɗa yana kuka haɗe da ajiyar zuciya. Wani abu ne ya sauko masa, yana jin wani irin mugun caji don baya so ya ga abu ya samu Adil, barin ma in yana kuka. A hankali ya zare babbar rigar da ke jikin shi ajiye akan gado, ya ciro hankicif daga aljihun shi ya share mai gumin da ke keto masa, yana kallon yadda Adil yake wani irin kuka wadda ke tsuma masa rai, har wani iri yake ji a zuciyar shi. Ajiyar zuciya yake saukewa, kuka yake sosai, idanun shi sun yi jajir, jijiyoyin kanshi sun fito ruɗu-ruɗu. Ya ja hannun shi, wani irin tsanar Hamida ne ya ƙara shiga ran shi. Hakan da yake ji yana wani zama yana ya zama wani irin mugu, ta zama masa muguwar matsala a rayuwa da ƙalubale. A hankali ya sa gwiwan shi a ƙasa yana kallon Adil da ya kama kunnen shi kamar zai kuka, ya ce, "Dan Allah kai shiru, Adil. I promise, ko me kake so I will do it for you, I promise, but da Allah kai shiru, kukanka zai ƙarisa kashe ni ne. Idan da ka san matsalolin da nake ciki a yanzu, da zaka tausaya mini. Ka daina damuwa da wannan shegiyar yarinya, yar matsiyata, wanda ubanta yake sai da kaji, kaji wadda a kullum muna cin sama da 40 a gida. Ga su nan da dama, ga su nan a ko'ina, ga su nan a cikin fridge. Babanka yana da kuɗi sosai. Ko me kake so zan yi maka shi, ko me kake so, daga nan har zuwa bangon duniya, in dai kuɗi na samo shi, to zan sama maka shi. Bari ma ka gani in kawo maka kuɗi yanzu nan, ko me za ka yi da su?" Tashi ya kamar mahaukaci ya fita, ya dawo ɗakin ba da jimawa ba yana jan wani babban babban Ghana must go da yake rufe da zai a kulle, yana kallon Adil da ke kuka da murmushi. Ya zauna a bakin gado kusa da shi, ya ja hannun shi ya buɗe zip ɗin Ghana must go ɗin nan. Uban kuɗi ne da suke ciki, 'yan dola ba kaɗan ba. Ya sa hannun shi ya shuro guda ɗaya, ƙulli guda kawai, da murmushi yake abin nan nashi wadda yake nuna masa kuɗin nan. Ya ciro wrappers ɗin 'yan dollars yana bubbuga kuɗin ɗin a hannunsa together kan fuskar Adil, wadda ya ce, "Ka san menene wannan, my son?" Ya yi magana yana murmushin jin daɗi, ya ce, "This is money, my boy, money, money, money. Hausawa suna ce masa mila mila. Kaga kuɗin nan na cikin Ghana must go nan duka?" Ya yi magana yana karkata mai jakan da ƙyar saboda nauyinta, dan da take cike ne da kuɗi ba kaɗan ba. Ce, "Ka ɗauka, duka kuɗin nan naka ne, ka yi yadda kake so da suna baka, ka yi bacci a kansu, ka yi ma duk abin da kake so. Bari ma in zuba maka so ka gani." Nan kuwa ya tashi ya buɗe ya zuzzuba masa su. "Plenty, plenty money, enough to buy all things. Kai, ya ma isa ka siya garin Kano duka baki ɗayanta. Kuɗin Abi ba za su taɓa ƙarewa ba. Duk sati sati nake samun kuɗin da zan iya cika irin waɗannan manyan Ghana must go ɗin guda 15 a rana. Idan har you are a good boy, kana ji na ko? To kar ka damu, zan ƙaro maka ire-iren waɗannan Ghana must go ɗin guda biyar. Ka ji, my son, my handsome boy, ka ji ko?" Maƙe masa kafaɗa ya yi cikin tsananin fushi, ya fisge kuɗin daga hannun Abi ya cillar da su can. Suka yi tsalle suka fice daga ɗakin ɗin, wasu kuma suka yi wani wurin TV. Cikin kuka sosai muryar shi da ta disashe yake cewa, "Take me back to mami, mami, my Hamida." Ya ja sunan Hamida yadda yake cikin kuka kamar zai suma. Tagumi Abi yayi yana tsinewa Hamida a ran shi tare da tunanin wani dabara zai ƙara yi zai yi ne, ganin har ƙarfe 1 na dare Adil kuka yake, jikin shi yayi zafi kamar zangauta, idon shi suka zama, hankalin shi ya tashi ainun ba kaɗan ba. Babu kalan dabaran da bai masa ba, amma Adil Hamida yake kira. Haka yasa ya yanke shawarar kai shi wajen Ozo gobe gobe, dama suna da meeting ƙarfe 9 na dare. Da ƙyar ya samu wani wahalallen bacci ya kwashe shi, haka yasa ya ɗauki bargo lulluɓe shi da shi, ya zauna gefen shi yana tunani tunani tunani. Bayan kuɗi a rayuwar shi nan, to the next abin da yake so da dukkanin zuciyar shi Adil ne. Me yasa Allah yake jarraba shi ne akan abu mafi soyuwa a gare shi? Abun da ya jarraba shi Adil ne da kuɗi. Wannan takaitacce kenan. Da misalin ƙarfe 6 na safiya mami ta buɗe ido, ganin yadda ta makara ne, gari har ya soma wayewa, ya yi haske sosai. A gurguje ta yi bayi, ta wanke baki, ta fito da wuri da alwala, ta zo ta gabatar da sallah, tana sauri domin ta je ta tada Hamida. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakinta.
Ɗauke da sallama a bakinta tana kallon yadda Hamida ta kudundunu akan darduma tana bacci sanye da hijabin mami. Mai da ƙofar ta yi ta rufe, ta ƙariso ɗakin da sallama tana kallon fuskar nata, ganin ya ɗan washe, shatin hannun Abi ɗin ma ya washe. Tsugunnawa ta yi a gabanta, ta kama hannunta ta ɗan bubbuga tare da kiran sunanta, Amatullah. Sai da ta kira sunanta kusan sau uku kafin ta buɗe koɗaɗɗen idanunta cike da bacci. A hankali mami ta miƙa hannu ta ɗaga ta zaune. Kallon fuskanta ta ce, "Kin yi sallan asuba ne?" Girgiza mata kai kawai ta yi sosai idanunta. Hakan ya sa mami ta ce, "To na ganki da hijabi akan darduma." Cikin siririyar muryarta da ke cike da bacci ta ce, "Bacci na kasa shine na tashi na yi salloli." "Sorry, ban san kin kasa bacci ba, da na zo ai." Tashi kawai ta, "To je ki ɗauro alwala ki zo ki sallah kin ji." Gyaɗa mata kai ta taimaka mata ta miƙar da ita bayi, ta kai ta, ita kuma ta fice daga ɗakin zuwa faɗa ma masu aiki abin da za su dafa da safen nan. Duka duka nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba wadda ba da jimawa ba za su zo gare ku.